Gane inda tsohon shugaban kasa President JJ Rawlings da former President Jerry John Rawlings, lokacin da Nkrumah ya je Gini, inda Allah ya karbi ransa kenan. Daga baya can former President Jerry John Rawlings ya je ɗauko sa ya kawo sa a nan kasan nan Ghana. To inda aka ajiye Nkrumah kenan. Jim kaɗan mun kai ku ga inda aka sa Nkrumah daga cikin wannan itacen bishiya, amma mai shi aka yi shi itace ne, amma shi aka yi shi na dusi, shi ake cewa mai family tree. To yanzu jama'a muna nan ana wani wasa ne ake yi na dukan kasan Ghana da sauran kasashen Afirka. Shine abin ban mamaki da muke nema mutane ya kamata ce an zo nan tun da sassafe a zo a gan al'amarin yadda al'amarin ke tafiya. Shine mai kuma shine cewa gashi nan dai muna sai gaban statue din na Nkrumah. Yana da very important kowa ya san history about this personal man. To yanzu kuma muna nan ga da ake cikin me da yi ne yasa muke nan. Muna nan ne saboda me wai eat and wear the see da kuma feel of African item. To shi yasa jama'a muna nan Hausa Television kenan kuke ganin mu, kuke duba mu nan live. Ni ne kuma naku Abdullah Hassan Bala. Oh, yes, Kenya, fine.
I'm from Kenya.
And why Ghana?
Why Ghana?
Yeah.
Mostly business, but obviously there was a bit of pleasure involved, so I took the day off to come see Kwame Nkrumah.
But you are not here for the program because there's a program going on here.
Unfortunately, I didn't know about it, but I'll find out a bit more and see whether I can take part.
Yes. Please, and yourself from which country again?
Kenya.
Kenya. You can tell us about Kenya tourism a little bit?
Yeah, absolutely. The economy, I mean, partly based on agriculture, but a huge part of it is tourism. We have everything from down to the coast, the beaches, Masai Mara, Mount Kenya, so there's a bit of everything.
Wow. Okay, sir, nice talking with you. Yeah, you're always welcome. Great, nice to see you again. Fine, thank you. Jama'a, gaskiya wani bawan Allah kenan, shi ma mutumin Kenya ne. Ya zo nan ne suna da famous na sayar da sayarwa, amma kuma wai ya zo nan gani gaskiya zo nan da second program na gona, amma ya ce kuma wai da ya zo gani kuma ya ji daɗi. Shi sa ku bi mu dai so ku duba har yanzu muna so mu kai kurin kuma inda aka sa shi. Yeah. To, abin ban mamaki. To gashi nan ga aka sa farkon shugaban kasan Ghana, Dr. Kwame Nkrumah. Yana nan. Nan ga former President Jerry John Rawlings ya ɗauko shi daga can Guinea Conakry. Bayan can an bisa shi ya koma ya je bar aka fidda shi, shi ya komo da shi kasansa a Ghana. Gaskiya jama'a kun witness, kun gani al'amarin ya kyau sosai, da mun gode. Dutse ne, amma an ɗauko idea ne ga wani itace, itacen nan amma shi aka yi shi kuma mai ginin dutse. Sunan mai itacen ana ce mai family tree. Family tree. Shi yasa in kana bayan ka duba ginin ka gane abin da ake gwadawa. Ka gane, in kana baya ka gane. Shi yasa ba shi dai kai ku bayan so ku duba yadda ginin yake. An gina shi ne dai kamar sanyin itace yayin da aka yi shi yana da branches da komi. Na.
England.
England, wow. And why Ghana?
I'm volunteering in Kasoa.
Wow. So what is your point of view about this program?
About which program?
The Okay, about the whole museum.
About the whole museum.
The museum, I haven't been inside yet.
Okay. Oh, you just came?
Yeah, I just arrived.
So do you want to go inside before coming, before we talk about?
Yeah, it's probably better.
No problem. Sure. To nan ga wuri ne da aka yi ajiyan motan our first president, Dr. Kwame Nkrumah. Nan ga aka sa aka ajiye motansa. Shi yasa jama'a, gaskiya Hausa Television kenan muke. Shi yasa jama'a ku zo, so ku zo ku duba abin ban mamakaiya na tsofin shugaban kasan mu Kwame Nkrumah. Yana da very important. Wanda duka zai zo Ghana ya ƙoƙari ya zo nan Kwame Nkrumah Memorial Park, yana da amfani sosai. Zai kara ma ilimi, kai ma kai magana kan al'amarin Kwame Nkrumah.